Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ministan sufurin jirgin sama Femi Fani Kayode ya yi Allah wadai da barazanar Donald Trump ya yi na kawo wa Najeriya hari. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Tsohon ministan sufurin gidajen sama Femi Fani Kayode ya mayar da martani mai zafi kan kalaman shugaban Amurka Donald Trump. Kakkausan martaninsa ya zo ne bayan da Donald Trump ya yi barazanar cewa Amurka na iya ɗaukar matakan soja kan Najeriya kan zargin kisan Kiristoci a ƙasar. A wani dogon rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Fani Kayode ya bayyana kalaman Trump da cewa abin kunya kuma ƙoƙarin haifar da rikicin addini a Najeriya. Tsohon ministan ya ɗauki zafi sosai, inda ya bayyana Trump a matsayin azzalumai wadda ke yi wa Najeriya barazana da sunan kawo ɗauki ga Kiristoci. Ya bayyana cewa mahaukaci azzalumi da ke jiji da kai kamar shugaba Trump yana barazana ga ƙasarmu daga tashin hankali da mamayan, wannan rashin kunya ne. Fani Kayode ya kara da cewa babu kudu babu ja da baya, matuƙar Trump ya tabbatar da yunkurinsa akan Najeriya, za su yi sayin daka wajen tsayawa a ƙasarsu. Ya ce idan ya aiwatar da wannan barazana za a yi yaki, ba za mu gudu ba, za mu tsaya mu kare ƙasarmu. Tsohon ministan ya kuma zargi Trump da rashin gaskiya don son zuciya, inda ya ce shugaban Amurka bai iya magana kan shugabanni da ke hassada kashe-kashe a Sudan da Gaza ba. Fani Kayode ya yi gargaɗin cewa duk wani hari da ƙasashen waje ba zai raba tsakanin Musulmai da Kirista ba, baya bambanta tsakanin addini ko kabilu, idan aka fara harbin kowa zai mutu, kowa zai gudu. Ya kuma zargi Amurka da ƙoƙarin sake mulkan mallaka ta hanyar neman albarkatun ƙasa da ma'adinai a ƙasar nan. A kalamansa, wannan duk ba don addini ba ne, sai dai don samun albarkatun ƙasar mu. Femi Fani Kayode kira ga 'yan Najeriya da su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya yayin da ake yi wa ƙasar mu barazana. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.